Tana shayarwa kuma tana da ciki. Shi in tana ciki da goyo din na haka ake nufi ko? Mace mai ciki da goyo ana nufin tana shayar da wani kuma tana da cikin wani ba? Duk da hakan kusan ai na ga matsala ne sosai, yakan zama matsala a yara. Amma ba mu sani ba, akwai wani magani da na ga mutanen garin Dancuwa suna bayarwa. Kusan idan har ya zama mace tana irin wannan ciki da goyon, shi na cikin ba zai samu matsala ba, shi wannan na wajen kuma ba zai samu matsala ba. Mun gane, na wajen zai tashi lafiya kalau, aka gan shi da lafiyarsa da ƙarfinsa, kuma na cikin ma za a haife shi lafiya kalau. To ba mamaki tana da irin wannan magunguna. So in dai har tana yi, ta ce kuma tana wannan ɗawainiyoyin, kuma tana azumi ba ta shan wahala, za ta iya ci gaba da yin azuminta, za ta iya ci gaba. Dama azumin an hana mutum mace ta yi azumi ne saboda kan ruwan nono ya yanke wa yaron da take shayarwa, sai ya zo shi ya zama masa larura haka. Mun gane wannan shine, ko kuma shi na cikin rashin yawan cin abinci ya ba ta matsala. In dai ta yi magana da likitanta ya ce mata ba matsala, shi kenan sai ta yi uzurinta kawai, ta yi azuminta ba matsala. Wannan shine, wallahu a'lam.